Ya ba da labari. Allahu akbar. Wato duk abin da annabi ya ba da labari ka ce gaskiya ne, ko da kuwa hankalinka bai kama ba. Kar ka ce a'a, zan auna da hankalina saboda bai dace a ce annabi ya faɗa ba. To me yiwa kai ne baka gane ba, sai ka auna da wa? Da hankalinka. Misali, akwai wani hadisi da yake ruɗe mutane, shine da annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ya ce Allah ya halicci annabi Adam a suransa. Allah ya halicci wa? Inna Allah khalaqa Adama fi suratihi ko ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam a suransa. A suran wa? A suran wa? Annabi ne yake faɗa wannan magana. Allah ya halicci annabi Adam a suran wa? Wa ya taɓa ganin Allah? A suran Allah? To amma kuma Allah ya ce, annabi ya ce Allah ya halicci annabi Adam a suransa. Shiwa da yawa mutane da dama wanda suke auna shari'a da hankali sun ta wannan hadisin, tare da kuma hadisin ya inganta. To in ka je wajen manyan malaman hadisi kanakawanta wanda suka san abin biddiƙa, ba 'yan haye da 'yan hauragiya ba, suka ce wannan hiɗin damiri ne ya udu ila Adam la ila Rabb. Allah ya halicci annabi Adam a suran shi kanshi annabi Adam nan, ba a suran Allah ba. Kamar yadda shi yanzu kowannenmu daga cikinmu nan, ai ba halittar mu aka yi ba, haihuwar mu aka yi ko? Sai da aka halicce mu sannan aka wa. To shi kuma annabi Adam haka yake a girmansa, Allah ya halicce shi, ba haihuwar shi aka yi ba. To shine fi suratihi din, a surarsa yadda yake a haka, ba tare da yana yaro ne yawa ya girma ba. Shine abin da hadisi yake nufi. Kagan ka kare ta manzo Allah. To wani sai je ya ɗauko wannan hadisin sai ce kun gani ko, yanzu annabi Adam kaman Allah kenan. Kamar misali aya da take cewa walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa annabi ya ganshi a karo na biyu. To wa annabi ya gani? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, sai ce me? Inda sidratil muntaha, indaha jannat, indaha me? Jannatul ma'awa. Haƙiƙa annabi ya ganshi a karo na biyu. To wa ya gani? Allah? Wa ya gani? Oho. To mala'ika Jibrilu. To ba ambaci sunan kowa ba. Irin wayannan ayoyin baka iya fasara sai ka ji waɗanda aka saukar da Qur'anin a gaban su, za su gaya maka me annabi ya ce musu. To in ka ce a baka yarda ba, kai za ka fasara, to fasara mu gani. In ka ce Jibril, wa ya faɗa maka? Jibrilu wa ya faɗa? Ka ji sunan Jibrilu a wajen? To shi yasa a nan fasara biyu aka yi. Wasu suka ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya ga Allah. Ya gawa? Ya ga Allah. Wasu suka ce a'a, mala'ika Jibrilu ne ya gani. Shine wala qad, kaga hudin. Kamar misali wancan hadisin da ya ce fa asnada rukuba wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya dora tafukan hannayensa akan cinyoyinsa, akan cinyoyin wa? Kaga irin wa'annan damirin fa in ba gaban malamai ka je baka ga, wallahi baka gane, baka yi fasara su. Malamai zaka je kai karatu a nan ne ake gane karatun da kai gaban malamai kai ko haye kai. To nan an ce mala'ika Jibril ne ya zo wajen manzo Allah, sai ya jingina guyoyinsa da guyoyin wa? Manzo Allah. Sai ce wawada akaffaihi alame faki zai, sai dora tafukan hannayensa akan cinyoyin waye? Cinyoyinsa. To shi wa? Kaga nan yana iya ɗaukan annabi, yana kuma iya ɗaukan wa? Mala'ika Jibril. Shi ya dora akan cinyoyin shi shi kansa, ko kuma ya dora akan wa? Cinyoyin manzo Allah. Nan ma malamai suka yi ta fassara. Malaman da dama da suka ɗauki fassaran da suka kama hankali suka ce idan aka ce ya ɗaura akan cinyoyin annabi babu ladabi, babu girmamawa. To a nan sai ka ce ya ɗaura akan wa? Cinyoyinsa na kansa, ba cinyoyin manzo Allah ba. Duk da akwai wanda suka rage wancan fassara. To fa irin wa'annan abubuwan ne fa idan aka zo ayoyi, hadisai da irin wannan ake gane gaban malamai kai karatu ko kuwa hayan abin kai kawai. Ayoyin irin wa'annan suna da yawa.
Yasa irin wayannan da suka ce ba su yarda da hadisi ba, ya ɗauko ayin ya sai ce wai wala qad ra'ahu, ya ga wani ne ya ce fassara mishi suratul najmi tun daga farko har ƙarshe. Da ya zo kan wala qad ra'ahu sai ce wai ya ga shi Jibrilu. Dala kun ji sunan Jibrilu a wajen? Ai ba sunan shi. Yanzu kaga yayi hadisin sa da kansa, yayi fassararsa da kansa, kuma shi fassaran ba wayayen sa aka masa ba. Kaga wannan jahilci. To saboda haka Allah ta'ala ya sa mu dace. To idan annabi ya ba da labari sai ka gaskata, in baka gane ba fasalu me ala zikri in kuntum la ta'lamun. Yanzu akwai hadisan da mun fi ganin reality nashi fiye da sahabbai. Annabi ya ba da labari a lokacin da ba wani abin da za a iya gwada magana manzala ga daidai ne, kuma ya yi magana fiye da shekara 1000, kuma magana an zo kuma an ga daidai ne. Da ya magana kan yawun kare, effect nashi da disease da yake yawun kare, kai annabi ma bai ma ce yawun kare akwai disease ba, cewa ya kawai sai faɗi magana a dunkule, ya ce in kare ya yi lallage a cikin abin shan ku ko kwanan kwana, bai ce ku wanke so takwas ko ku wanke so bakwai, na takwas ɗin ku sa ƙasa. Kaga iya maganar na annabi yayi ko? To shine turawa suka yi ta bincike me yasa annabi ya ce a wanke so takwas. Kaga shi annabi bai ce yawun kare akwai wani abu, bai faɗa ba, shi dai kawai ya ce in kare ya lallage kowa. Kaga annabi a dunkule magana dan ka gane annabi farfesan farfeso shi ne. Da haka in kana son kai shirin maganganun littafai za ka rubuta maganar sa ɗaya sai ka rubuta littafi kawai da yawa, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu da muke da na'urar da ake haska ƙananan halittu, an gano yawon na da matsala ko bai da shi? An gano. Da akwai matan da ciwo kai ta ji a hannunta, kare ya lashe hannun, ya lashe inda ciwon ya ci, ta ji ciwon, ƙarshe sai dai ya yanke hannayen a kai. Ni na da bidiyon yanzu haka a cikin iPad ɗina. Ta yi jawabi ta ce kare ne kawai ya lashe, da ya lashe sai disease ɗin ya bi jikinta, hannunta ya riɓe duka, aka yanke hannayen duka biyu, hannayen biyu aka yanke saboda lashewa da kare ya yi. Annabi ya faɗa, in ka ƙi yadda saboda annabi ya faɗa, to yanzu kuma wa scientist sun tabbatar da shi, shikenan sai ka karyata annabi ka yi iman da scientist, tunda kai baka yarda ba sai ka ga reality. Annabi ya ce kar ku sha ruwa a tsaye, ba ka yi faɗa ba. Idan za ku sha sai ce me? Ku zauna. To yanzu an gano effect ɗin wa shan ruwa a tsaye. In ka zaunan shine lafiya. Annabi ya faɗi wannan magana fiye da shekara 1000, kuma hadisi ne ba aya ba ce, amma tabbas likitoci sun tabbatar da wannan magana na manzo Allah cewa ko shakka babu shan ruwa a zaunen shine zama lafiyanka. To yanzu annabi ya faɗa, a sadda ya faɗan wa ya gane hikima? Su sahabbai ba su tambayi ma manzo Allah ba me yasa, saboda su a lokacin ba sa shakka kan komai na manzo Allah. Duk abin da ya faɗa ya kama hankalinsu. Kai ne da kake da dauɗan kafirci da bid'a a ranka kake shakka magana manzo Allah, amma su tuntuni sun sallama dan a gaban su Qur'ani ke sauka. Haka duk abin da ya faɗa za su ruwaito shi a haka, sawan ka gane ko ba ka gane ba. To ya faɗa ya ce kar a sha ruwa a tsaye, kuma yanzu likitoci sun tabbatar da shan ruwa a tsaye illa ne. Zama ka zauna ka sha shine wa? Shine daidai. Sai zo ya ce ƙuda idan ya faɗa abin shan ku, kaga dai magana ce kamar wasa ko? Sai ya ce nan sai ya faɗi dalili. Wannan hadisin ya wahalar da mutane sosai, ya tada hankalin mutane. The first person wanda ya fara karyata hadisin na a Najeriya shine Zakzaky. Shi ya fara karyata ta. Amma sai dai ilimin bokan shi bai mishi amfani ba, bai mai amfani ba. Sai ya ce ku dulmiya shi saboda fiffiken shi ɗaya cuta ne, ɗaya magani ne. Amma annabi bai faɗi wacce ce maganin, bai faɗi wacce cewa. Ku je ku gano, a same ne ba ku. To sahabbai su da suka aka yi wannan abin a zamaninsu ba su karyata ba, sun gaskata kuma sun yarda, ba su kuma tambayi manzo Allah dalili ba. Amma mu da yanzu 'yan shakka ne, ba ma yarda da abu sai mun ga reality.
Wani zai ce maka bai dama da azabar kabari ba saboda wai bai gani ba. Amma kalla saufa ta'lamu. Summa kalla saufa ta'lamu. To yanzu sai suka je su turawan suka ta bincike kan wannan labarin da annabi ya ba da game da shi kudan. Shin gaskiya ne abin da kai na tsammanin ka annabi ƙarya ya faɗa? Kafin yan iskan nan su ƙaryata annabi, turawa ba za su ƙaryata shi ba? Za su yi ta yayata ce sai Muhammadu ya yi ƙarya. Yadda suke ƙin annabi, kai kana ganin za su yi shiru? To duk abin da kaga sun yi shiru a kai, sun tabbatar menene gaskiya ne, sai su yi lakaf, su yi shiru su amma za su kuma bar binciken a intanet. Ya rage kawai naka ka je ka yi bincike a kansa. Yanzu sai ka je ka duba intanet, ya labarin fiffiken kuda, shin akwai wannan abin da ake magana na ƙwayoyin cuta da maganin ko babu? Za su ce maka akwai. Kuma wanda suka yi binciken dai ba ruwansu da ko sallah ba su yi. Bare ka ce a musulmai ne suka yi kiɗansu, suka yi wa suka yi rawansu. Su da kansu ne masu binciken gano kwakwaf annabi ya yi gaskiya ko bai ba, kuma sai suka gano sadaka rasulullah. Ai wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. To yanzu sai mu ga wa zaka karyata. Zaka karyata duka biyun ne, da annabin da kuma scientist din, ko kuwa? Dan yanzu idan ka ce ƙarya ne su ma scientist din, annabi ƙarya ya ko kuma ƙarya aka wa annabi, binciken da science din suka yi ƙarya ne, to cikin biyu za ya ɗaya. Ko dai kai ka je ka kama na naka binciken ka ƙaryata su da dalili, ko kuma ta tabbata kai mahaukaci ne. Ka tabbata kai mahaukaci ne. Dan ya aka yi kaga ka yarda da duk sauran binciken, ka yarda da wannan?